Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin Labari Na. Shirin Labari Na shiri ne da yakan gayyato muku mutane daban-daban domin jin irin labarin da suke tafe da shi wanda ba za su taɓa mantawa da shi ba a tarihin rayuwarsu. Wani lokacin kuma mukan karɓi saƙonnin karta kwana ga duk waɗanda ba sa buƙatar a bayyana fuskokinsu ko kuma sunayensu a akwatin talabijin. Wannan makon ma hakan take, domin kuwa mun yi katarin dacewa da wasiƙar wata baiwa Allah da ta nemi a sakaye sunanta. Sunana Shamsiyya Hamza Suleiman, wacce zan kasance jagorar shirin a daidai wannan lokaci, da fatan za a gyara zama a biyo mu sannu a hankali domin jin labarin da muke tafe da shi a wannan rana. To madalla, kamar yadda wasiƙar ta zo ta ce, ni dai mutum ce mai ƙawa zuci da kuma gaggawa a rayuwata. A duk lokacin da na ƙwallafa abu a raina, bani da burin da ya wuce na ga wannan al'amari ya tabbata, buƙatata ta biya. Haka nake tafiyar da rayuwata har ta kai Allah ya azurta ni da mijin aure, na haifi 'ya'yana. A taƙaice dai na zama cikakkiyar uwa mai cikakken iko a gidanta. A kwana a tashi, masu iya magana suka ce jariri ango, har ta kai 'ya'yana sun mallaki hankalin kansu. Hasali ma babbar 'yata ta kai shekaru 20 da ɗoriya, ma'ana dai ta isa munzalin aure daidai gwargwado. Gabaki ɗaya sa'anninta sun yi aure, wasu daga ciki kuma suna da tsayayye wanda ko yau ko gobe a shirye suke a ce su fito. 'Yata ta kammala karatunta na sakandare har ta kammala kwaleji, wato dai makarantar gaba da sakandare. Muna zaune da ita, ita kuka ni tagumi, babu siɗi ba saɗaɗa, ma'ana dai babu mashinshini. Wannan al'amarin yana damuna idan na gifta na ga 'yata a tsakar gida babu mashinshini, musamman ma idan na ji an kawo min wato katin gayyata na ɗaurin auren sa'anninta, ko kuma a zo a sanar da ni cewa wasu wanda suka taso tare sun haihu. Nakan ji wani iri a cikin zuciyata. Wani lokacin ma idan abin ya motsa har sai na nemi na yi saɓo, na ce to wannan baiwa taka, ya Allah ka dube ta. Haka dai muka ci gaba da kasancewa, duk kuɗin da na samu ni ce yawon malamai, ni ce yawon 'yan bori, kuma ni ce yawon bokaye. Kusufa kusufa babu inda bana zuwa, duk dai don na samo mata maganin farin jini da kuma wato samun tsayayye. Haka dai na ci gaba da rayuwata har abin ya ishe ni. Wata rana wani mutum ya zo neman aurenta, amma kuma irin mutanen nan ne wanda za a ce mijinta ce ba shi da faɗa a ji a cikin gidansa, sai yadda matarsa ta yi da shi. Ya zo ya nuna yana son ‘yata, ya aika ya ce a sallama da ita. Ɗan aiken na shigowa, abinci nake ci, amma saboda tsabar farin ciki ban san sanda na zara hannuna abinci. Na ce wane ne? Ya ce wani mutum ne. Na ce wani mutum daga ina? Na zari mayafi na je na leƙa na gan shi. Muka gaisa da shi, kamilin mutum ne nutsatstse. Na ce bawan Allah, gurin wa ka zo? Tun kafin fa ita wacce aka zo gurinta ta shirya ta fito. Sai ya ce eh, gurin wance na zo. Sai na ce to alhamdulillahi. Dan Allah bawan Allah, idan kun kammala magana ina son ganin ka saboda ni ce mahaifiyarta. Sai ya jigum ya ce to shikenan, babu damuwa, insha Allahu mama, in mun kammala zan sanar da ke. Na ce to shikenan, Allah ya jiyar da mu alkhairi, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Ka ji fa zumuɗi. Na shiga cikin gida na tarar da ita tana nawa abunka da 'yan matan zamani. Na ce ke, dama ta samu a tafin hannu, ba za ki sauri ki shirya ki fita ki je ki same shi ba, yana ta jira, ba fa na son irin haka. Da sauri da gaggawa na zaƙulo mata kayan da na ga zai dace da ita a wannan yanayin ta sa. Na ɗauko turaruka waɗanda na saba karɓowa na faffesa mata a jiki, na kuma shashafa mata a goshi. Na ce to je ki, Allah Ubangiji ya sayar, Allah kuma ya sa ƙarshen wahala kenan, Allah ya sa jinkiri da kuma nema su tadda rabo. Ta yi shiru dai bata ce min komai ba, ta fita tana jan ƙafa kamar dole aka yi mata. Bayan mintuna 15 sai gashi nan ta dawo. Na ce yaya? Ta ce umma, wai ya ce kin ce kina son ganin shi ko? To ya kammala. Na ce to shikenan, babu damuwa. Ban ma damu da ganin yanayin fuskarta ba. Na suri mayafi na kuma fita. Muka ƙara sabuwar gaisuwa da shi. Na ce bawan Allah, kamar na waye ka? Ya ce ƙwarai da gaske. Nakan shigo unguwar nan jefi jefi wurin wani abokina wanda muka yi ƙuruciyarmu tare da shi. Na ce wane ne kuwa? Ya kwatanta min, tabbas na san wannan abokin nashi farin sani, kuma nakan gifta na gansu wani lokacin tare a ƙofar gida suna hira. Na ce mishi to bawan Allah, ina so in san taƙaitaccen abin da ya kawo ka. Ya ce eh, Kamar yadda na gaya miki, na jima ina zuwa unguwar nan tun da abokina ya gini. Nake zuwa gurin shi idan na samu lokaci, sannan kuma ni ɗan kasuwa ne, ina da rufin asiri na daidai gwargwado. Matata ɗaya da 'ya'yana guda biyar, sannan kuma mun shafe shekaru wajen 18 muna tare da matata. A baya na yi yunƙurin ƙara aure, amma kin san komai nufi ne na Allah. Hakan bai tabbata ba, amma yanzu na zo na sake gwada sa'ata a gidan nan ko Allah zai sa ina da rabo. Na ji kamar an yi min kyautar makullin aljanna, na ce insha Allahu ɗan nan kana da rabo, domin ko wannan ya da yardar Allah rabon ka ce. Kai in ka ga baka aure ta ba to sai dai ɗayan biyu, ko kai ka mutu ko kuma ita ta mutu, amma baya ga wa'annan ko ni ce na mutu zan ba da nasihar a ɗaura muku aure. Ya yi shiru ya shafa kan hularsa ya ce to na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na ce masa wani hanzari ba gudu ba, shin a shirye kake yanzu ko kuma kana buƙatar a ɗauki dogon lokaci? Ya ce eh to kin san shi aure kamar yadda na faɗa miki a baya nufi ne na Allah, sannan kuma abu ne wanda yake buƙatar fahimtar juna da kuma shaƙuwa. Yau na fara zuwa gurinta amma na jima ina ganin ta, domin zan iya cewa na kai wajen wata 6 da ɗarsa ta a cikin zuciyata, amma sai Allah ya bani ikon na zo na idar da buƙatata a gare ta. Sai na ce masa haka ne, gaskiya ne, amma kuma me ta ce maka? Nan ma ya ƙara shiru ya kalle ni kamar irin a zuciyarsa wannan matar tana da ci da zuci. Na ce eh to Umma, kin san duk abin da aka zo maka da shi baƙo dole kai nazari. Ta ce min in bata lokaci, idan ta yi nazari nan da gobe insha Allahu za ta sanar da ni, sannan kuma mun bai wa junanmu lambobin waya, za mu yi magana zuwa anjima ko kuma goben da ta buƙata. Na ce babu damuwa insha Allahu, Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi. Shi kuma saurayin sai ya ce to Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, idan rabona ce Allah ya sauƙaƙa mini, idan ba rabona ba ce kuma Ubangiji Allah ya zaɓa wa dukkaninmu abin da ya fi zama alkhairi da junanmu. Na ce amin ya Allah, shikenan zan tafi. Na ce masa to shikenan, Allah ya tsare ya kuma dawo da kai lafiya. Yaushe ta ce maka ka dawo? Sai ya ce min a'a, ta dai ce min za ta kira ni duk shawarar da ta yanke, akan haka muka tsaya. So duk abin da muka yanke insha Allahu za ki ji daga gare ta. Na ce to babu damuwa, Allah ya tsare ya kuma sauke ka lafiya, na gode. Muka yi sallama, ya ja motarsa ya tafi, ni kuma na janyo ƙofa na rufe gida. Bayan na shigo cikin gida na tarar da ita ta zauna tana daddanna waya. Na ce zo nan, ta zo gurina ta zauna. Na ce ya kuka yi da shi? Ta ce Umma ba ya gaya miki ba? Na ce me ya gaya min? Ta ce Umma dan Allah ya zaki dinga irin haka kawai daga zuwa gurina kamar kun gaji da ni, kamar neman kai kuke da ni, daga zuwa saurayi kawai kin nuna zalamaki. Na ce ke ne ke cewa ina zalama, sai in ɗauke ki da mari yanzun nan. Ta ce Umma ai irin wannan sai mutuncin mu ya zube a layi, kina kallo mutane na giggiftawa, sun ganni na fita kuma sun ganki ke ma kin fita, me za a fassara? Gaskiya Umma ni bana son irin haka, gaskiyar magana. Sai ca na yi to ko ki so ko kar ki so, in Allah ya yarda dai daga yanzu wannan al'amari ya tabbata bijayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni ina ji a jikina mutumin nan mijinki ne. Nan fa 'yan nan ta ce gaskiya Umma ba zan ɓoye miki ba, ni mutumin nan bai kwanta min ba. Ba gudan komai ba, saboda lokacin da muke hira da shi matar shi ta kira shi a waya, kin ga yadda jikinsa yake ta bari yana ƙarya, ce mata yake wai yana gurin abokinsa. Gaskiya Umma ni dai bisa dukkanin alama mutumin nan mijin Hajiya ne, bai fi ƙarfin gidansa ba. Na ce ta rufe baki ki kin san wani mijin Hajiya ko mijin mecece sai kin aure shi. Na ce Umma mutumin nan fa bai isa da gidansa ba, kina ganin yanayin yadda yake ɗaga wayar matarsa kin san cewa solo biyo ne a cikin gidansa. Umma kada mota ya ruɗe mu, ki yi haƙuri ki bari Allah zai kawo min rabona. Na ce wallahi sai kin aure shi. Na ɗauki mayafina na shiga maƙwabta, na je na shawara da wata da nake mata ganin uwar ɗaki. Matan nan daman gaskiya tana gaya min gaskiya daidai gwargwado. Ta ce min wance kada a yi gaggawa kuma kada a yi garaje, kin san fa komai rubutacce ne daga Ubangiji. Kuma auren nan da kike ganin sa lokaci ne, idan yayi kamar mutuwa yake, ko an shirya ko ba a shirya ba zai zo. Na ce ai shi yasa ma kika ga yanzu ya zo. Ta ce a'a fa, a'a fa, ki bi komai a sannu a hankali, kin ga mazan nan sanin su sai Allah. Wani fa zai iya zuwa miki ma da ƙarya, ta yi ma motar da kike rawan jiki a kai ba tasa bace.
Ta yi kuma maganganun da ya gaya miki ma ƙarya ne, kika sani ma ko auri sake ne ya ce miki bai taɓa ƙara aure ba, kika sani, kika san yaya alaƙarsa da iyalin shi, yana kyautata musu, suna jin daɗin zama, duk fa baki sani ba, ke dai duk kin rikice kin gigice kamar yau aka fara sallama da yake. Na ce ba za ki gane ba ne, nakan ji ɓacin rai idan na juya na ga yarinyar na a kusa da ni, wallahi tallahi. Ta ce komai ya zafi maganin sa Allah. 'Yan nan duka duka shekarar ta nawa? Ko 30 fa ba ta yi ba. Allah ya bawa masu shekaru 30, 40 har sama da haka ba su yi aure ba, su kuma su cinna wa kansu wuta ko kuma su yi menene, ki gaya mu. Na ce in Allah ya dama Allah ba zai jarabce ni da haka ba, in Allah ya yarda kafin ƙarshen shekarar nan dai 'yan nan zan aurar da ita. Ta ce to Ubangiji Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi. Na ce amin. Na ɗauki takalmi na juya saboda ban samu da yanda nake so ba. Na so ta ƙarfafa min gwiwa mu tilasta wa 'yan nan, amma dai to ya na iya. Mahaifinta ya rasu, ni ce nake ɗawainiya da su, sai kuma al'ummar Annabi da dangi da suke taimaka min lokaci zuwa lokaci. Washe gari kuwa ƙarfe 9 na safe na kira ta, na ce ke kin kira shi kuwa? Ta ce Umma wa? Na ce gidanku. Na ce miki gidanku, shi wanda ya zo jiya. Ta ce Umma yaushe garin ya waye? Zan kira. Na ce a'a zo nan kira shi. Sai ta ce ma ba ta da kati. A take na sa aka siyo kati, na sa ta ta saka kuma ta kira shi a waya. Bugu ɗaya ya ɗauka, ya mata kalamai na faranta rai, sannan kuma ya ce mata to an zo a faɗa min sakamakon kenan, Allah ya ji yadda mu alkhairi. Ya ce sai dai shiru, ina ta zungurarta ina nuna mata alamun ta ce ta amince da shi. A bisa dole ta ce eh na amince. Ya yi farin ciki ya ce alhamdulillahi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Zan iya zuwa an jima da mangariba? Nan ma na zungure ta na ɗaga mata kai da alamun ta ce eh. Ta ce masa eh, ya ce to shi kenan, idan zan zo da me zan taho miki da shi? Nan ne dai ban ce komai ba, na batta na ji budurwanta. Sai ta yi murmushi ta ce duk abin da Allah ya hore maka. Suka yi sallama suka kashe waya. Isowarsa ke da wuya ya kira ta a waya ya ce gashi nan ya iso. Ta miƙe za ta tafi. Na daka mata tsawa na ce ke ba za ki kwalliya ki gyara jikinki irin na 'yan mata ba? Nan fa ta fara shiri, ta canja kayanta ta kuma gyara fuskarta ta fita. Bayan ta fita ne awa ɗaya sai ga ta ta dawo. Na ce yaya? Ta miƙo min kuɗi ₦10,000, ta ce gashi ya bata, ya ce ta saka katin da ta ƙona ta kira shi. Na ce to Allah ya mishi albarka, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Ta ce Umma kenan. Umma yanzu kin zaɓi ki bawa mutumin da hankali na bai kwanta ba auren shi? Umma mutumin nan wallahi tallahi ba na son shi. Kuma sannan ko ina son shi ko ba na son shi ya yi gaggawa. Umma ki yi haƙuri ki bani lokaci. Mu shaƙu a hankali, shaƙuwa da kuma lokaci shi zai bayyana matsayina a zuciyarsa kuma ni ma ya bayyana min nashi a zuciyata. Umma ki ƙara mana lokaci. Ta ce ke ki kiyaye ni. To tsaya in baki labari. Zamanin da ana aure ma mace bata san miji ba, miji bai san mace ba, sai ranar da aka kawo amarya zaki san wa kika aura, shi ma zai sani. Balantana ku yanzu ma da ake baku zaɓi har ku zance ku fahimci juna. To ki fita daga idona, na gaya miki. Kamar yadda na ce miki kullum ki kasance mai neman zaɓin Ubangiji. Kika sani ko zaɓin Allah da muke nema kullum ne ya tabbata? Ta ce to shikenan Umma, Allah ya amince, Allah kuma ya sa. Bayan sati 2 sai na ce mata ta ce masa ya turo da iyayensa. Babu musu, ya turo da magabatansa, aka sa rana wata 6. Tun da aka sa bikin nan zan iya ce muku bana cikakken bacci saboda kullum cikin zumuɗi nake Allah ya kawo mu ranar auren nan. Biki ya rage saura wata 2, muna zaune ana ta wasa ana dariya ana tsara yadda za a shirya harkokin abinci saboda yanayin tsadar rayuwar da ake fama da shi. Kawai sai na ji an banke ƙofa an shigo. Mata ce na ganta, kina ganin ta kin ga fitinanniya irin masu jiran ta kwanan nan. Ta zo tana jijjiga ta riƙe ƙugu, ta ce min nan ne gidan su wance? Na ce ƙwarai da gaske, amma ku baiwa Allah wace ce ke? Lafiya? Ta ce eh lafiya ce ta kawo ni matsiyata. Sai dai a ga mazan wasu a ƙwace, ba a san a yi farauto na kai ba. Na ce a'a. Sai wata ƙawata take cewa ke wai wannan magana taki daga ina kuma wace ce ke? Ta ce ai taɓo ni aka shi yasa kuka ganni a wannan matsiyacin gidan naku. Wai kuna tunanin gidana zai muku sauƙin shiga? Ko Ko kuna tunanin cewa ni kanwar lasa ce? To tsaya ki ji in gaya miki. Idan har kika shirya shiga gidan mijina a matsayin kishiyata, to ina mai baki shawara, idan aka tashi haɗa miki kayan ɗaki, ki ce wa iyayenki su haɗa miki da likafani da kuma tukwanen da za a shirya a cikin kabarinki, domin kuwa shiga cikin gidana daidai yake da shiga kabarinki, domin sai na zama ajalinki, sai na kashe ki, shi ma na kashe shi, kuma in ga wanda zai tsaya muku. Idan kuma kina tunanin da wasa ne, mu zuba, Allah ya baki sa'a. Gurin nan ya tsit, babu wanda ya iya cewa ƙala. Sai ni ne wani tunani na ce, baiwa Allah, komai ya zafi maganinsa Allah. Ni ma mace ce kamar ki, kuma na san irin yadda kike ji a zuciyarki, babu daɗi yau a waye gari kuna tare da miji ya ce zai ƙara aure, amma ki yi haƙuri, ki ɗauki haka a matsayin ƙaddara. Shi fa aure nufi ne na Ubangiji, kuma tun ran gini tun ran zane. Kamar yadda Allah ya ƙaddara mijin nan naki za ku haifi 'ya'ya, to haka Allah ya ƙaddara ta yiwu za su haihu da wannan yarinyar. Kin ga kuwa babu wanda ya isa ya hana wannan ƙaddararren al'amari, sabida hukunci ne na Ubangiji. Amma dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Kuma albishirinki, yarinyar nan da za ta shigo ba da sunan kishiya za ta shigo miki ba, za ta shigo miki ne da niyyar ƙanwa. Ya haƙuri na shigo. Za ta shigo miki ne da niyyar ƙanwa kuma abokiyar zama. Za ta yi miki ladabi kamar yadda ƙanwarki wacce kuka fito ciki ɗaya za ta yi. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Wannan magana da nake gaya miki, in Allah ya yarda za ki ji daɗinta a nan gaba. Ban kai da rufe baki ba, ce dalla rufe min baki, munafukan banza, munafukan wofi. Ki har kin isa ki min daɗin baki? To tsaya ki ji in gaya miki, ina nan akan buƙata. Kuma wallahi idan kun ƙi ji ba za ku ƙi gani ba. In ko za ku gani, to wallahi ba za ku gani da kyau ba. Sannan kuma ina so in ƙara jaddada muku cewa bakin rijiya ba gurin wasan yara ba ne. Amma kuma mu zuba ɗan halak fasa. Idan kuka ce ba za ku haƙura ba, ni ma kuma ba zan haƙura da shirya makaman yaƙi na ba. Allah ya kawo ku lafiya. Ta juya, sai wata ƙawata take cewa can dai da su gada, Allah ya sutura da ƙuyi, Allah kuma ya raka taki gona. Masifarki in Allah ya yarda a kanki za ta ƙare, tunda ke dai baki san Allah da Annabi ba. Je ki. Ta yi tsaki ta ce za ku yi bayani ne. Ta rufe ƙofa. Nan fa na juya na kalli 'yata, na ga jikinta yayi sanyi, abunka da dama ba so ake ba. Ta ce Umma, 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 kin ga matan nan? Wallahi tallahi Umma na tsorata da al'amarinta. Umma, don girman Allah ki yi haƙuri a fasa auren. Na ce ke da Allah can raguwa, duk ba haka suke barazanar ba. Ke wace mace ce za a yi mata kishiya ki ce tana farin ciki? Ai duk matan garin nan ke babu macen da yau mijinta zai furta ya ce zai ƙara aure a kwashe lafiya da ita. Gwanda wannan ma ƙaramar mara kunya ce, tunda ita kishin nata a zahiri take yi, wasu kuwa fa a baɗini suke yi, a ƙaraci shige-shige. Ke ni fa gurin bokan nan da nake zuwa ba irin matan da bana gani wanda suke zuwa a mallake musu mazajensu don kar su yi aure. Babu macen da bata da take son kishiya. Ko ke ɗin nan yanzu tsaya kiga da kike wani kurarin ba kya son shi, kina shiga za ki fara kishin shi. Duk ran da ya ce miki ya hango wata, za ki bani labari. Ta keɓe baki ta yi shiru, bata ce min ƙala ba. Aka ci gaba dai da shirye-shiryen biki. A kwana a tashi rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, sai gashi Allah ya kawo mu rana aure. Aka ɗaura aure, aka yi hidindimu, abubuwan da Allah ya hore min da dangi da abokan arziki aka haɗa aka kai ɗaya ɗakin miji. Bayan an yi biki ne kowa ya koma gida, ni ma kuma na zauna cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Ranar da aka kai 'yan nan ɗaki sai da ne wani baccin da ban taɓa yin shi ba. Kai, rabon da ne baccin nan ina jin tun kafin rasuwar mahaifinsu. Ta masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ɗora. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin namu zai dora. Idan yanzu kake kallon mu, kada dai a sha'afa, ana kallon shirin Labari Na ne wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Shamsiyya Hamza Sulaiman. Bayan an kai ta ɗaki ne fa suna zaman lafiya da mijinta, amma kuma kishiya lamarin babu daɗi. Kullum sai na kira ta da safe in ji yaya suka kwana, yaya kuma suka tashi. Sannan kuma na taushe ta ne mata nasihohi na cewa ta yi haƙuri, ta kwantar da hankalinta, wata rana za ta ji daɗin zaman nan.
Da sati 2, uwar gidan 'yata ta je ta ƙwanƙwasa musu ƙofa da misalin ƙarfe 6 na safe. Ta buɗe, sai ta ce mata tana son magana da miji. Ta ce mata ki yi haƙuri, bai tashi ba. Sai ta ce dole dole sai ta tashe shi. Ita kuma 'yar tawa ta ce ni kuma ba zan iya tashin shi ba saboda dawowarsa daga sallar asuba ya kwanta. Sai dai ki yi haƙuri, idan dan ra'ayin kansa ya tashi sannan ki magana da shi. Sai ta ce mata ni kike gaya wa haka? Ta ce ƙwarai da gaske. Ke tsaya ki ji in gaya miki, shiru shiru fa ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Sannan ja da baya da rago ai shi ma ba tsoro ba ne. Ke yanzu fa daidai nake da ke, mata kike mata nake. Kuma wallahi kika ɗaga min yatsa sai na karya shi. Nace sai uwar gidan ta ce ni kike gaya wa haka? Ta ce na gaya miki. Uwar gida ta yi kwafa ta kaɗa kai ta tafi. Bayan ƙarfe 11 na safe sai shi mai gidan ya tashi, ita kuma 'yata ta kwaɓe wannan jallabiyar tashi da ta saka, sai ya mayar da jallabiyar tasa ya saka. Da ya saka jallabiyar yana zaune a 'yar baranda haka wacce za ta sada ki da inda za ki fita daga sashin 'yattawa. Ya zauna ya juya bayansa. Ita kuma uwar gida tana zuwa, a tunaninta idanta ya rufe da kishi, a tunaninta 'yata ce a zaune a wurin, bata ma yi la'akari da kan ko da ɗan kwali ko da gashi ko da kitso ba. Kawai tana zuwa da tafasasshen ruwa sai ta kwara wa miji. Tana kwara mishi, ihun nan da ya sai ta ga ashe miji ta kwarawa. Jiki fa ya rikice tun ana jinyar gida har aka tafi asibiti. Bayan an tafi asibiti ne kuma da sati 2 Allah ya masa rasuwa, ya rasu. Haka rayuwa ta kasance wa 'yata, ta zama ƙaramar bazawara, suka shiga takaba, kuma bayan ta kammala takaba aka bata tumunin takaba ta dawo gida. Ba rabo babu kuma wani abun arzikin da za a ce an yi farin ciki da wannan aure. Da wannan labari nake cewa 'yan uwana iyaye masu gaggawar su aurar da 'ya'yansu su yi haƙuri su mai da komai ga Ubangiji domin shi ne mai yi. Gashi yanzu na jefa 'yata cikin matsala, ta zama ƙaramar bazawara, ta fito cikin damuwa da kuma tashin hankali. Ita kuma waccan ko police station ba a kai ta ba, domin kuwa 'yan uwanta sun goyi bayanta, babu wanda yake tada zancen sai dai a yi gulmar a unguwa. Ta masu kallon mu, da wannan muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan mako, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon labarin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, ni Shamsiya Hamza Sulaiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.